Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ce masu yi wa ƙasa hidima ne kaɗai za su yi amfani da na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a ta BVAS a ranar zaɓe. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a lokacin da ya ziyarci cibiyoyin da ake bayar da horo ga ma'aikatan wucin gadin da hukumar ta ɗauka domin gudanar da aikin zaɓen a Abuja, babban birnin ƙasar. Farfesa Yakubu ya ce domin samun nasarar gudanar da zaɓen, hukumar na buƙatar haɗin kan masu yi wa ƙasa hidima. Haka kuma shugaban hukumar ya kira ga masu yi wa ƙasar hidima da su zama masu biyayya ga Najeriya da kuma 'yan Najeriya, ba jam'iyya ko wani ɗan takara ba. Ya sake jaddada musu cewa kada su bayar da na'urar BVAS ɗin ga kowane jami'in zaɓen, yana mai cewa za a riƙa bibiyar kowane ɗaya daga cikinsu. Yakubu ya ce Najeriya ta yi sa'ar ta samu 'yan ƙasa irin ku. Babu yadda za a INEC ta gudanar da zaɓe ba tare da masu yi wa ƙasa hidima ba. Kun zama dole sai mun yi aiki da ku a kowane zaɓe a Najeriya. Ba za mu iya gudanar da zaɓe ba tare da taimakon ku ba. Don haka mun dogara a gare ku da sauran ma'aikata, kuma ku ne za ku yi amfani da na'ura mai muhimmanci ta BVAS a harkar gudanar da zaɓe a kowace rumfar zaɓe, inda kowane mutum zai je domin kada ƙuri'arsa. Saboda kowanne daga cikin ku zai rantse cewa zai zama ɗan ba ruwana a zaɓen. Za ku biyayya ne ga Najeriya, ba wata jam'iyya ko ɗan takara ba. Ku ne wakilan INEC a kowane rumfar zaɓe, don haka ku ne sarakuna.